A cikin wannan shiri za mu tattauna a taƙaice game da batun kai harin da 'yan ta'adda suka yi birnin tarayya Abuja, inda suka fasa gidan fursuna suka saki ɗaurarru, sannan da harin da aka yi wa tawagar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma gabanin mu shiga cikin shirin, muna ƙara faɗakar da mutane game da gidauniyar marayu wacce muka fara yi. Kawo yanzu al'umma na ci gaba da jefa tallafin su gwargwadon ikon su.
Ga wanda yake so shi ma ya ba da nasa tallafin domin ciyar da marayu da taimaka musu su yi farin ciki a watan babbar sallah kamar yadda kowa yake farin ciki, yana iya sakawa a wannan asusun kamar yadda yake a rubuce. Asusu na farko shine Jaiz Bank, lambobin a sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne 000 43 23 69 1. Asusu na biyu shine First Bank, shi ma ga lambobin a sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne kamar haka: 20 19 25 44 12. Ga sunan dai a rubuce ga wanda yake so zai tallafa marayu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da ni da ku mu yi tarayya a cikin ladan, ya kyautata niyoyinmu, ya sa domin sa muke yi.
Hankalin kowa da kowa ya tashi a daidai lokacin da aka samu rahoton cewa wasu 'yan bindiga waɗanda ake kyautata zaton 'yan ta'addar Boko Haram ne sun kai farmaki a ɗaya daga cikin gidajen yari na birnin tarayya Abuja, wanda ake ganin cewar waɗannan 'yan bindiga sun kai wannan farmaki ne ko dai domin su kuɓutar da wasu mutane da mutanensu ne, ko kuma domin nuna tsantsan raini ga gwamnatin Najeriya. Babu shakka ƙasashen duniya ya ci a ce sun yi wa Najeriya dariya, a ce ƙasa irin ta Najeriya, wacce ƙasa ce babba da ake fitar da maƙudan kuɗi domin samar da tsaro a cikinta, 'yan ta'adda suna iya zuwa cikin birnin tarayya Abuja su kutsa tare da akwai sojoji da 'yan sanda, su je gidan yari su fasa gidan, 'yan fursuna da dama su kuɓuta ta dalilin haka. Babu shakka wannan ya ci a wa Najeriya dariya. Wannan yana nuna maka gajiyawar da gwamnatin Najeriya ta yi wajen ba da tsaro cikakke ga 'yan ƙasa. A zantawar da BBC ta yi da wani daga cikin ma'aikatan prison ɗin, ya labarta mata yanda mutane suka sha, haddasu ma'aikata ɗin suka sha da ƙyar a daidai lokacin da aka fara wannan harbe-harbe, aka rinka harba wato miyagun makamai cikin prisoner ɗin.
Wallahi muna nan dai kawai muka ji ana harba rocket, ana harba rocket, muka ga odoji suna ta gudu suna fita. Har yanzu haka zaki ji rocket ake harbowa cikin nan. An buɗe da yawa, wasu sun fita a yanzu haka.
Tun misali ƙarfe nawa aka fara wannan harbe-harben?
Wajen 10 aka fara wannan harbe-harbe.
Yanzu suka minti 40 suna wani abin.
Sun kai minti 40 suna wannan abin.
Daga ina ake harbo shi abubuwan da ake harba?
Ta gate, wajen da ake shigowa, main gate.
Shin babu jami'an tsaro ne a gate ɗin shigowar?
Akwai sojoji, akwai jami'an tsaro birjit, amma duk sun tarwatsa su.
Kuna da masaniyar ko su wane ne suke wannan harbe-harbe?
Ana ta dai tunani, ana cewa Boko Haram, Boko Haram ne.
Amma ba mu gan su ba, kowa sun fita sun gudu.
Shin ina ma'aikatan da suke kula da ku a cikin prison ɗin?
Ina, duk sun gudu.
Ina sauran fursunonin fa?
Duk sauran su sun gudu, sun fita waje.
Sun fita waje.
Kuna da masaniyar kamar ko an samu asarar rai ko rauni?
A'a.
A yanzu dai Ba tabbas a yanzu.
ba mu da tabbas. Kina ji ko? Ana harbi.
To ku me hana ku guduwa?
Yanzu da mu fita.
Ta ina mutane ke guduwa musamman ma jami'a?
Ta gate.
Ta gate.
Kina jin harbin ko?
To ka ce ta gate din ake yo harbi harbe harbe, kuma sannan ta gate din ko mutane ana harbi ko mutane na fita?
Ba buɗe gate ɗin ba, sun fita wajen premises ɗin prison.
Harabar prison ɗin.
Sun fita harabar prison ɗin.
Shin su jami'an tsaron da suke kula da ku ba su kira wasu sauran jami'an tsaron na wasu wuraren aka musu ɗauki ba?
Ba mu da labarin wannan, don mu ma we are trying to run.
Yanzu to wani hali ake ciki a yanzu haka?
Yanzu gas kina ji ko? Yanzu kawai harbe harbe ake yi yanzu, kowa yana neman ya gudu ne. Ba mu da ba mu iya ba da ainihin information ba.
Kabbara kawai.
Kabbara kewa ake yi.
Ta ina ake wannan harbe harbe? Ta ɓangaren wani ɓangare ake harbe harbe?
Ta ɓangaren wajen 'yan Boko Haram ne bayan su.
To su ma sun fita ko suna ciki wanda aka kukulle din?
Suna waje. Za mu fita.
Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasarmu ta Najeriya, ya koka game da wannan abu da ya faru, inda ya Allah wadai ya kuma siffanta hakan da cewa gajiyawa ce ta gwamnatin Najeriya. Wato gwamnatin Najeriya ta gajiya wajen ba da tsaro ga 'yan ƙasa. Yayin da yake jawabi a cikin kalamansa, ya bayyana cewa ƙarancin tsayawa a yi aiki da doka akan kowa wanda ya cancanci a yi hukunci a kansa a matsayinsa na ɗan ƙasa mai laifi shine yasa 'yan iska ke ci gaba da cin karensu babu baka a ƙasar mu Najeriya, suke aikata abin da suka ga dama. Babu shakka wannan kalamai da na kawo ma'anarsu na Alhaji Atiku Abubakar, Allah Ubangiji muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Ba shakka wannan shine tushe na musibar ƙasar mu Najeriya. Domin duk waɗannan hare-hare da ake kaiwa, zan iya ce muku babu wani farmaki da aka taɓa kaiwa a Najeriya daga bayyanar 'yan ta'adda zuwa yau face akwai yadda za a iya magance wannan farmakin, amma kuma rashin hukunta wasu daga cikin waɗanda suke wato assasa irin waɗannan abubuwan, sai hakan yake ta ƙara hayayyafa, yake ta ainihin wato ko yaɗuwa. Idan muka duba, ga soja, ga ɗan sanda, ga ma'aikatan prison waɗanda suke ɗauke da manyan bindigu, wani wanda yake farar hula ɗan ta'adda ya zo ya kawo farmaki ba a wani guri ba, a birnin tarayya Abuja. Amma kuma an ce an samu kimanin minti 40 ana waɗannan harbe-harbe, amma kuma a kasa samun, in jami'an gurin sun yi kaɗan, a kasa samun cikakken agaji daga sojojin da ke cikin birnin tarayya Abuja. Ina jiragen yaƙi da ake da su? Ina kaza, ina kaza, ina kaza? Babu shakka matsalar Najeriya matsala ce da tana da tushe, tana da iyayen gida waɗanda suke renanta. To fa abin bai tsaya iya nan ba. Za mu ga cewa wannan mummunan hari da aka kai a jiyan dai, an kai wa tawagar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari farmaki a Dutsen Ma, a daidai lokacin da yake shirin zuwa Daura domin yin hutun sallarsa a can. Wannan yana baka hoton cewa 'yan ta'adda sun raina wato ko gwamnatin ƙasar nan, kuma suna ɗauke da muggan makamai, suna samun tallafi da ɗaurin gindi daga wasu mutane waɗanda in muka ɗauko kalaman Alhaji Atiku Abubakar, za mu ga cewa waɗannan mutanen gwamnatin Najeriya ta yi sakaci wajen bibiyar ire-irensu ta ga ta musu hukuncin da ya dace domin a kawo ƙarshen wannan matsalar. To wani abu mai ban mamaki mai ɗaura kai game da tsaron Najeriya wanda zai sa wani abin mutum ya riƙa ganin kamar ma an raina hankalin talakawa ne, ana wasa da hankalinsu. Bayan wannan mummunan hari da aka je aka kai a birnin tarayya da harin da aka yi wa tawagar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a yau kuma muka samu rahoto cewa wato jirgin sojojin saman Najeriya ya yi kuskuren yin ɓarin wuta akan wasu fararen hula, wasu talakawa a jihar Katsina yayin da yake gudanar da aiki. Ba wai kuskuren ba ne ba nake magana akai, wannan abu ne da zai iya faruwa a ko'ina. To amma inda matsalar take shine kenan Najeriya tana da jirage da suke aiki, suke shawagi a cikin ƙasa, tun daga shi har suna iya zuwa wani yanki wanda talaka suke, har a samu wani kuskure na wato ko zubar wasu daga cikin, wato ko a yi ɓarin wuta akan wasu daga cikin talakawa. Ina waɗannan jirage yayin da waɗannan 'yan ta'adda ke gudanar da waɗancan hare-hare masu muni akan tawagar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da baya cikin su amma dai mutanensa ne? Ina waɗannan jirage suke lokacin da aka kai hari cikin wannan firzina? Ba shakka ma iya cewa a cikin matsalar tsaron Najeriya akwai wani abu wanda ake nufi. Magana ta gaskiya, ya kamata mahukunta shugabanni su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su sani cewa jinanan al'umma da ake zubarwa a kansu yake ranar gobe alkiyama. Allah duk sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya na musu tambaya. Duk wanda yake da damar ya dakatar da matsala bai dakatar da ita ba, ta ci gaba da wakana, to fa duk abin da ya faru na takurawa al'umma da musguna musu da zub da jinanansu, to yana da kamasho a ranar gobe alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana ɗaukin gaggawa. Muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugaban da zai ji kanmu, mai ƙarfi, wanda yake da izza, yake da isa, kuma yake da jin ƙai. Domin dama malamai suna faɗin cewa ƙa'idar shugabanci biyu, wato ƙa'idar banda sauran ƙa'idoji da ake da su, akwai wasu manya-manyan ƙa'idoji da za mu iya cewa jigo ne su biyun a cikin shugabanci, wanda duk sanda aka rasa ɗaya a cikin biyun, to mutum bai cancanci shugabanci ba. Na ɗaya shine wato ko ƙarfi da iko, ƙarfi. Na biyu shine wato ko ilimi. Dole ne, kamar da Allah cewa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, ya ƙara masa ƙarfin jiki da yalwa a cikin ilimi da gangar jiki. To waɗannan abubuwan biyu dole ne shugaba ya zama yana da ilimi akan abin da yake shugabanci.
Shugaba bai san shugabanci ba, bai san sirrin ƙasa ba, bai san yadda ake gudanar da mulki ba, ba shakka komai yana iya faruwa a cikin ƙasa. Za a yi taba da ƙala, babu yadda zai iya. Sai dai kullum in abu ya faru yana iya fitowa ya ce kaza da kaza da kaza. Wani lokacin ma ba za a iya cewa komai ba. To idan kuma shugaba yana da ilimi, yana da sani akan sirrin ƙasa da sha'anin mulki, yana da ƙwarewa ta wannan fuskar, yana kuma buƙatar ƙarfin jiki da wato ƙarfin zuciya da wadatacciyar lafiya, domin idan babu wannan to zai ta ganin ana yin abubuwa, ya san yadda zai magance abin, amma ba shi da ƙarfin da zai iya magance wannan abu. Ya haɗa da ƙarfin jiki da ƙarfin tanadi. To shugabanci yana buƙatar wannan. Da wannan ne muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana shugaban da ya haɗa waɗannan siffofi biyu. To sai kuma wata siffa ta uku, hatta Ubangiji akan kansa subhanahu wataala idan ya tashi yaban kansa yakan haɗa waɗannan siffofin guda biyu.
Wato ko Allah yakan ambaci wato ko izza, ƙudura, iko, sai kuma ya ambaci rahama. Allah ya ce shi azizun ne, wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. A wani gun kuma sai ce innahu huwal ghafurur rahim, shi ɗin mai gafara ne mai jin kai. Wa kana bil mu'minina rahima. To Ubangiji mai ƙarfin iko ne, sannan kuma Ubangiji mai yalwar rahama ne. Haka ake so kuma shugaba ya siffantu. Wannan siffofin da Allah ya siffanta kanshi da su, to duk wanda zai shugabanci al'umma ana fata ana sa ran ya haɗa tsakanin isa da buwaya da ilimi da kuma wato ko rahama da jin kai. Idan siffar buwaya da izza ta yi rinjaye ga shugaba babu rahama, to zai ta'azabtar da talakawansa ne. Idan kuma rahama ta yi rinjaye ba izza ba buwaya, to sai dai a riƙa zaluntar talakawa yana Allah ya isa, ya riƙa gani ya riƙa kuka, amma ba zai iya ɗaukar wani mataki ba. Amma idan ya haɗa tsakanin biyun, ga buwayar, ga ƙarfin, ga kuma wato ko rahama da jin kai, to babu shakka shugabanci zai tafi. In ka fahimci wannan, na ambaci abubuwa uku. Na ɗaya, ƙarfin jiki na shugaba, ƙarfin shugaba. Na biyu, iliminsa. Na uku shine wato rahamarsa da jin kansa. Babu shakka duk al'ummar da shugaban ta haɗa waɗannan siffofin guda uku ta gama cin nasara, ta gama ci gaba. Da wannan ne muke kira ga al'ummar Najeriya da ku zaɓi shugaban da kuke ganin yana da waɗannan siffofi aƙalla, ko da bai haɗa su 100% ba, amma dai ya ɗara wasu daga cikin waɗanda suka fito takara. Kar mu yadda mu zaɓi wanda za a yi ta fama daga wannan ƙasar zuwa waccan neman magani. Kar mu da dai abubuwa waɗanda ba ma sai mun ɓata lokaci wajen faɗin su ba, duk kun san da su. Wasu abubuwan bayanan da na yi sun isa su sa ku hararo su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da zaɓa mana shugaba na gari. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.